To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta ce za ta kai manya-manyan hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Ta ce za ta kai wannan manya-manyan hare-haren ne domin bayanan sirri ta samu, yanda ta samu bayanan sirri cewa Jamhuriyar Musulunci tana niyyar farmakarta. Ƙasar mamaya ta ce za ta ɗauki wannan matakin ne domin kare kanta da kuma tunkarar Jamhuriyar Musulunci gadan-gadan da manya-manyan hare-hare a wajen mi, saboda kare kanta, ko da ko ƙasar Amerika ta za ta taya ta ko ba za ta taya ta ba. Wato jama'a, idan muka dubo ƙasar mamaya, wani abin take yi a cikin 'yan kwanakin nan, an sa mata ido, duniya ta sa mata ido, ba mai hana ta, ba mai tsayar da ita. To ba akan komai ba ne fa, saboda kun san da cewa siyasa ta kusa, kuma wannan siyasar an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu ba zai zarce ba, za a kayar da shi ne. Sannan kuma a yanzu Benjamin Netanyahu ba shi da wata katanga guda ɗaya, ba shi da wata katanga guda ɗaya wacce za ta kare shi a farmake-farmaken da ake so, a farmake-farmake. Wato idan na ce a farmake-farmake, a shari'o'i da suke jiransa, illa iyaka wannan kujerar tasa. To yau idan aka ce wannan kujerar tasa ba ta hannunsa fa, akwai shari'o'i da dama a kansa. Sannan kuma akwai bayanan da ake a cikin gida ma, cikin gidan nasa ma, ana tunanin cewa za a iya kama sa a ɗaure sa, har ma a yi masa hukuncin kisa, saboda yanda ya sa ƙasar yaƙi, kuma ƙasar ta zo ta zama babu nasara a cikin yaƙin. To Benjamin Netanyahu zai riƙe kujerarsa ne domin mi? Domin kare ransa da kuma kare rayuwarsa. Shi yasa a cikin yan kwanakin nan za ku ga ya matsanta kai hare-hare, abokin mutuwa ake nema. Shi idan aka kai masa hare-haren, ko da ba za a yi nasara ba fa, to za a dakatar da maganar zaɓe na cikin gida wanda yake damun ƙasar, za a dakatar da shi saboda mi? An fara hare-hare. Shi yasa za ku ga yana kai muggayen hare-hare Lebanon, sannan yana kai muggayen hare-hare Gaza, sannan yana kai muggayen hare-hare Siriya. Duk da Siriya nan fa bakin su ɗaya, ya ta kai ta kawo, da ya ga alamun cewa sojojin Siriyan ba za su biye masa ba, sai kuma ya ƙara kai muggayen hare-hare kan sansanonin sojojin ƙasar Turkiyya da yake Siriya. Yanzu a bayanan sirri da muke samuwa, yana tunanin cewa zai ƙara afkawa, zai ƙara kai manya-manyan hare-hare cikin Siriya, ba a cikin Turkiyya ma, ba ma cikin Siriya ba. To a yanzu kuma gashi ya fitar da sanarwar cewa zai ma kai hare-haren shi har Jamhuriyar Musulunci, wanda mu mun san da cewa wallahi duk wannan iskancin da yake yi ba zai kai wannan hare-haren ba, domin ko idan ya kai hare-hare, wallahi Jamhuriyar Musulunci jira kai, ko da ma ya kai hare-haren ko ba su kai ba ma, a wannan hare-haren da yake kaiwa Labanan, wanda yake kaiwa ga Gaza, mu mun tabbatar da cewa ba za a ɗauki tsawon lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci sai ta dakatar da shi, sannan sai ta kai mugayen hare-hare, tunda an rasa wanda zai musu magana, kuma ƙasar an rasa dai a duniya wanda zai dakatar da su. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Kun san an ce wai idan mutuwa ta yi kira fa.
To fa, ƙasar 'yar mamaya ta ƙara hare-haren ta fa cikin Turkey fa a yanzu haka fa. Turkiya, wanda a yanzu ma haka ina gaya muku ta kai hare-hare cikin Turkiya, sai dai wannan karan ba cikin Turkiya ta kai hari ba, sansanin sojojin Turkiya ne da ke cikin Siriya. Amma ba ku sani ba, tsarin international law, inda aka kai ma sansanin ka hari mallakin ka, to kamar ƙasar ka aka kai wa hari. To wannan biyo baya ne bacin shugaban ƙasar Turkiya. A yanzu haka dai Turkiya ta ce a shirye take za ta mai da martanin da ƙasar Isra'ila bata taɓa ganin irin shi ba a rayuwarta. Tana ma cika bakin cewa irin martanin da za ta kai mata, ta tashi kai mata martani, irin martani ne wanda ko Iran ma bata yi masa irin su ba a tsawon kwana 160 da suka shafe suna yin wannan yaƙin nasu. Shi da yanzu shugaban ƙasar Turkiya ya sa an tara masa mutane daga sassan duniya, sojoji da su wane ne da masu faɗa a ji a faɗin gabaki ɗaya Ankara. A yanzu haka ana tattaunawa a yadda za a fito wannan abin mafita, tunda yanzu Benjamin Netanyahu ya shigo da Turkiya cikin abubuwansa. Ba kuma manta ba, har yanzu Isra'ila tana nan akan bakanta na cewa za ta faɗaɗa mamayanta har ta shiga irin yankin su Turki har Saudi Arabia nan gaba ma, ko ina sai ta mamaye a cikin Gabas ta Tsakiya nan gaba a yanzu a shirye-shiryen ta. To kun ga wannan ya nuna mana cewa tabbas project na Greater Israel yanzu ya fara aiki kuma yana kan yadda tafiya, tunda har yanzu Isra'il tana nan tana ta yaƙe-yaƙe a cikin Lebanon, ta cinye kusan kwatan Lebanon a yanzu haka. Yanzu nan dai za mu saurari mu ga wani irin hukunci shugaban ƙasar Turkiya zai ɗauka. Shin zai bari, zai haƙura Trump ya bashi haƙuri, ko a zo a sulhunta, ko kuma zai ɗauki hukunci irin wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ɗauka? Jamhuriyar Musulunci ta kaɗai ce wacce aka kai mata hari wanda ba ma sai ta yi shawarwari ba, take a nan ko minti ɗaya ba a yi za ta mai da martani. Amma yanzu Turkiya ta fara nuna mana cewa har yanzu ƙawar Amerika ce. Yanzu ma shiri suke suna tattaunawa akan batun cewa ta yaya za su shawo wannan lamarin. Amma ni jikina na bani bai zama lallai Turkiya ta rama ba. Wannan dai kurin dai suna faɗan maganganun nan ne dan su kare mutuncinsu, ba tare da duniyar Musulunci ta yi Allah wadai da irin Solobiyanci da suke ƙoƙarin nuna ba, saɓanin yadda Iran take nuna. Shi yasa kowane mai bin labarin Gabas ta Tsakiya ba zai taɓa yada Iran ba, ya san cewa ba za a taɓa Iran irin wannan haukan ba su ce za su ƙyale. Amma ku gaya min ra'ayinku, shin Turkiya ta rama? In ta rama, yaƙi ne zai ƙara rincaɓewa ga baki ɗaya, musamman ma a yanzu da Turkiya take cikin ƙungiyar NATO, wanda alhalin dole Amurka fa ta shiga cikin yaƙin ta yaƙi Isra'ila. Turkey tana ɗaya daga cikin memba ta cikin NATO, kuma tana ajiye base na Amurka a cikin Turkiya, wanda a ƙa'ida yadda aka kai wa Turkiya hari, Isra'il ta kai wa Turkiya hari, Amurka sai ta zo ta shiga cikin lamarin da wasu ƙungiyoyi na Europe wanda suke cikin NATO su zo a farma ƙasar Israel. Amma ƙasar 'yar mamaya ta nuna cewa har yanzu tana nan a kan bakanta na super power, babu wata ƙasa a sassan duniya da suka isa su dakatar da ita akan abubuwan da take aikata yanzu a cikin Gabas ta Tsakiya. Kuma gashi ba ku manta ba, Turkiya da Saudi Arabia da Pakistan kuma sun ƙara haɗa kulleleniyar cewa an ka hare da in hare ka. To ita yanzu abin zai zame wa ƙasar 'yar mamaya biyu. Aka tashi ƙasashe biyu ne ko super power na ɓangarori guda biyu za su iya taron mata. Amma na san kai sai dai mun ga abin da zai wakana, amma ku gaya min ra'ayinku a comment section.
Babban hafsan soja na ƙasar Rasha ya gargaɗi ƙasar Isra'ila, ya ce Isra'ila za ta fara yaƙi mai haɗari da ba a taɓa gani ba. Ya ce yana gargaɗin ƙasar Isra'ila, wannan yaƙin da za ta fara ba ta san yadda zai yi ba, saboda su ma za su shiga wannan faɗan. Ya ce ƙasar Iran ta shirya, ƙasar Rasha tana shiri, ya ce kuma ƙasar Isra'ila tana shirin kai hari ƙasar Iran. Ya ce Gabas ta Tsakiya zai kama da wuta. Ya ce komai zai iya faruwa. Ya ce wannan yaƙin, ya gaya wa Putin cewa su fa idan Isra'ila ta kai hari ƙasan Iran, to su ma za su kai hari wa Isra'ila. Ya ce wannan yaƙin da Isra'ila za ta fara da ƙasan Iran, ya ce wannan the most dangerous yaƙi mai haɗari, kuma yaƙi ne na ƙarshe. Ya ce abin mamaki a nan shine yaƙin dole za a yi dragging, za a sa NATO a cikin wannan yaƙin, saboda most of the sansanin soja na ƙasashen Turawa, misali kamar a Cyprus, ƙasar Amerika tana amfani da sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Cyprus, shi ma ƙasan Iran suka ce za su kai hari a gun. Sannan sansanin sojan Ingila da ke Cyprus, shi ma Amerika suna amfani da shi, su ma Ingila sun ce za su kai hari ƙasan Ingila. So kaga dole NATO za su shiga wannan faɗan, dole ƙasashen Turai za su shiga wannan faɗan. Shi yasa wannan faɗa shine faɗa mai hatsari da za a yi kwanan nan, za a fara faɗan. Ya ce a kwanaki mai zuwa kaɗan ƙasar Isra'ila ta fara kai hari ƙasan. Wato na gaya muku cewa abin da Isra'ila take nema ta samu. Isra'ila ta san cewa ba za ta iya nasara da Iran ba one in one, yaƙi one in one ba za ta iya nasara da Iran ba. To amma abin da ƙasar Isra'ila ta yi shine ta yi ƙoƙarin ta sa Amerika a ciki, ta yi ƙoƙari yanzu kuma ta sa NATO da ƙasashen Turai. Yanzu kaga Iran ta yi destroying ɗin sansanin sojan Amerika da ke ƙasashen Larabawa, wato GCC countries. So Amerika yanzu sun focusing a ƙasashe Isra'ila, sun koma sansanin sojansu da ke Isra'ila, sun koma kuma Cyprus. Wato sansanin sojansu na Cyprus, na Ingila wanda yake Cyprus, suna nan za su yi amfani da shi, sannan kuma za su yi amfani da na Isra'ila, sannan za su yi amfani da United Arab Emirates. To wayannan ƙasashen da ke ganin su nan za su shiga wannan faɗan. Shi yasa na gaya muku Iran ta riga ta fahimci yaƙin da zai zo kwanan nan mai zuwa yaƙi ne mai hatsari, yaƙi ne ko in mutu ko in yi rai. Shi yasa Iran ma ta sa sabbi sabbin sojoji, war veterans, wato masu tsatsauran ra'ayi wanda 1979 revolutionaries, wato 'yan sojojin juya juya hali, kwamandodin 1979 wanda suka yi juya juya hali, wanda kuma suka yi yaƙi da ƙasan Iraki a 1980, 1981. To su ne aka sa a matsayin kwamandodin yaƙi, su ne masu ba da shawara, su ne national security na supreme leader. So yaƙin nan ba ƙaramin yaƙi za a yi ba, tunda dai kun ga janar na soja na ƙasar Rasha ya yi warning ɗin ƙasar Isra'ila, ya ce Isra'ila za ta yi yaƙi mai haɗari, wanda wannan yaƙin zai yi sanadiyan rushewanta, saboda wai ita za ta yi wannan yaƙin wai saboda tana so ta rayu, ta yi surviving. Ba da san cewa zai kawo ƙarshen rushewan ƙasar Isra'ila gaba ɗaya ba ne a duniya. Saboda na farko shine ƙasashen Larabawa zai rushe, zai kama da wuta. Me yasa na faɗa haka? Saboda yadda ƙasar Iran ta ce za ta ɗauki yaƙin, za ta mai da shi offensive, dole Rasha za ta shiga wannan yaƙin, dole. Yanzu kun ga ƙasar Iran ta yi defense pact agreement Wato yarjejeniyar tsaro da ƙasan Koriya ta Arewa. To kun ga komai zai iya faruwa. Kaga Koriya ta Arewa an yi defense agreement da su, to komai zai iya faruwa. In an fara yaƙin nan, su ma za su taimaki ƙasan Iran. China za ta taimaki ƙasan Iran. Rasha tana shiri, General ya faɗi ya ce cewa muna shirin yadda za mu taimaki ƙasan Iran. So wannan yaƙin ba mu sani ba ko yaƙi na uku ne, yaƙin duniya na uku ba ne. Allah dai ya kare mu. Allah kuma ya ba ƙasan Iran nasara.
Shin ko ƙasar Isra'ila za ta iya faɗaɗa hare-harenta har zuwa yankin Iran? Wannan tambaya ce da mutane suke mun, wasu ma sun kira ni mu yi magana da su akan wannan abun. Yanda aka ga cewa ƙasar Isra'ila ta ringa kai hare-hare a Turkey, ƙasar Turkiya, wanda har yanzu babu wani abu da Erdogan ya yi, shugaban ƙasar Turkiya kenan, sai dai ma fito wanda ya yi ringa cewa ai Donald Trump ya kira shi, sun yi magana da Donald Trump, za a zauna a yi zaman sulhu da sauransu. Wannan yake nuna ma baƙin munafuncin ƙasar Turkiya. Wannan yake nuna ma ba musulman Allah da Annabi bane ba, baƙaƙen munafukai ne kawai. Bari in gaya muku wata gaskiya. Ba nan na gama ce muku munafukai sun zauna suna nan suna ci gaba da haɗa kansu ba? Ba nan Turkiya da ita da Egypt da wannan suka zauna suka ce idan har ƙasar da ƙasar Qatar suka ce idan har Isra'ila bata daina kai ma ƙasar Palestine hari ba, za su kai mata hari? Eh, ba nan na faɗa muku babu abin da za su iya yi ba? To yanzu ba ƙasar Palestine take kai ma hari ba Isra'ila, ƙasar Turkiya take kai ma hari, amma shugaban ƙasar har yanzu ko knockout ɗaya bai harba a ƙasar Isra'ila ba. Wanda bai iya yaƙi akan ƙasa te ba, ta yaya kuke gani zai iya yaƙi da ƙasar Isra'ila? Zai iya yaƙi akan ƙasar Palestine kai, I'm sorry. So baƙaƙen munafukai ne wallahi. In faɗa muku yanzu, ko da Erdogan zai kai, mu mun fi son ya kai fa, ya kai harin ta kace mai tsakaninsu, saboda mun san munafukai ne, ba Allah a ransu. Da Isra'ilan da ƙasar Turkiya halinsu ɗaya. Duk abin da kuka ga suna yi suna yanzu, dalilin da yasa Isra'ila take kai mata hari a yanzu, saboda sun ga cewa suna mamaya a cikin Siriya, suna ƙoƙarin yanke karɓe har gurin da yake na ita Isra'ila ne. Saboda lokacin da aka rugurguza Isra'ila, ƙasar Siriya raba ta uku aka yi: Amurka ta ɗau kashi ɗaya, Isra'ila ta ɗau kashi ɗaya, ita Turkey ta karɓi kashi ɗaya. To yanzu kasun ƙasan Isra'ila ne ita ƙasar Turkey, rabin Isra'ila ne ƙasar Turkey take kutsawa tana yin mamaya kaɗan kaɗan tana maida shi nata. Dalilin da yasa ita kuma ƙasar Isra'ila take kai mata hare-hare kenan yanzu. Amma kun ga sun rama, saboda na faɗa muku matsorata ne, ba za su iya faɗa da Isra'ila ba. Kaf Middle East ba jarumin ƙasar da ta isa ta fuskanci ƙasar Isra'ila sama da ƙasar Iran. Ba ƙasar da Isra'ila take tsoro kamar ƙasar Iran. Ta ɗauki sauran ƙasashen nan duka 'yan mata ne, kuma ba wai maganan abin nan bane ba, dama duk 'yan matan ne, babu abin da za su iya yi. Mata ne da kayan maza a jikinsu. Wannan shine maganan gaskiya. So akwai tambayoyin da ake mun cewa wai za ta iya faɗaɗa hare-harenta zuwa ƙasar Iran. Ai Isra'ila yanzu ko giya ta sha, ko giya suka sha, ba za su iya kai ma ƙasar Iran hari at once ɗin nan da kuke tunani ba. Ba za su iya ba, saboda akwai wannan ɗarɗarɗin a zuciyarsu, mai ƙasar Iran za ta musu. Kar ku manta fa ana raɗe raɗin Amurka za ta harba ma ƙasar Iran makamin nuclear, inda na fito na ce muku abu ne mai matuƙar wahala ma ƙasar Amurka. By this time around dai yana da matuƙar wahala ƙasar Amurka ta iya harba ma ƙasar Iran makamin nuclear, saboda ƙasar Iran wallahi tana da makamin nuclear ta. Shi yasa ta faɗi cewa washe garin ranar da aka harba mata nuclear, washe garin ranar nan duniya za ta ga abin da bata taɓa gani ba. Na farko sun ce sai sun shafe ƙasar Isra'ila a doron duniya. Ƙasar Isra'ila makami guda ɗaya ya isa a shafe ta gaba ɗayanta har mutanen da suke ciki. Dalilin da yasa Amurka take tunani so miliyan kafin ta yi ma ƙasar Iran yanzu abu kenan. Wannan shine manya-manyan dalilin. So duk abin da zai sa yanzu ba ƙaramin abu zai sa ƙasar Amurka ta iya harba ma ƙasar Iran makamin nukiliya ba. Ina nan akan wannan bakan. Saboda ni na san lissafin da na yi, ka zauna ka lissafa da kanka, faɗan nan da Amurka take akan ci gaban Isra'ila ne. Tana taya Isra'ila faɗa ne. Ka faɗa min dalilin da yasa ake tunanin Donald Trump ba zai ƙara cin kujerarsa ba. Saboda ya shiga faɗan da babu ruwansa. Jiya jiya sai da suka kama babban sojan su matukin jirgi, yana daga cikin na ɗaya ko na biyu waɗanda suka fi kowa iya tuka jirgi a Amurka, ya ce ba zai shiga jirgi a ƙara zuwa a kai ma ƙasar Iran hari ba. Dalilin haka aka kama shi. So ƙasar Amurka ba za ta iya wani abu wanda ake tunanin zai ɓata wa ƙasar Iran rai ba a yanzu dai. Maybe sai in sun yi sabon shiri, sannan su yi tunanin cewa ba su dawo ba, za su dawo. Sannan kake tunanin Iran da ta ɗauko faɗan nan, wacce ta yi shirin shekara 40 da 'yan kai, ta san wannan ranar za ta faru, kuma ta san cewa za ta matsa wa ƙasar Amurka, kuma kuke tunanin ba za su yi tunanin idan suka ƙarar da makaman ƙasar Amurka ba, Amurka na iya tunanin ta harba musu makamin nukiliya?
Ƙasar Iran kuke tunanin ba za su yi wannan tunanin ba, ba za su yi ma wannan abin tanadi nashi na musamman ba? So ƙasar Iran komai ta zauna ta lissafa, ta mai komai, ta mishi tanadinsa, lokacinsa kawai take zaman jira. Amma ku daina maganar Isra'ila, ana maganar wai ƙasar da za ta iya fara da Iran yanzu, ku daina maganar Isra'ila. Ta daidai can 'yan matan da take samu tana daddannewa, ga sunan su Turkey, su Syrian, su Qatar, su Saudi Arabia, su Dubai da sauransu, ta ci gaba. Wannan dama kayanta ne, ta ci gaba. Amma dai ƙasar Iran wallahi yanzu ko giya Netanyahu ya sha sai ta goge. Idan aka ce mai Iran za a kai ma hari, sai giyan nan, sai cajin ya sauka baki da. So muna nan muna zaman jira mu gani shin yanzu mai Trump, mai Syrian, wai mai Erdogan zai yi, tunda ya ce sun yi magana da Trump. Ni na san ba wani abu da zai yi, zauna za a yi, a zauna zaman sulhu, ya ba Isra'ila abin da take so. Wai su ne za su kai ma ƙasar Isra'ila hari idan har ba ta dakatar da kai ma 'yan Falastin hari ba. Kai, wannan sai an gaya ma, munafukai ne, mutanen banza, 'yan iska.
To fa, shugaban Erdogan fa yana yin wani mugun shiri wanda zai kai wa 'yan mamaya mugun hari a 'yan kwanakin nan, tun bacin Isra'ila da ta kai wa sansanin sojinsu da ke Siriya hari. An ga manya-manyan makamai, kun ce tankokin motoci suna ɗauke da muggan makamai, suna tsara ta cikin Siriya, suna tafiya cikin bases da Turkey, wanda ana tunanin cewa yaƙi ne zai ɓarke tsakanin Turkey da ƙasar 'yar mamaya. Mu dai gaskiya a rayuwar ba mu taɓa ganin wani nahiya ba wanda yaƙi ya yi masa yawa ake rikice-rikice kamar Gabas ta Tsakiya. Abin kamar asiri, wannan ya fi ƙarfin asiri, tunda dama na taɓa gaya muku cewa wannan kuleliya ce an daɗe da shirya ta sama da shekara 100 baya, wanda gashi mun ga yanzu yana faruwa. Tunda yanzu duk irin karnakanci da shugaban ƙasar Turkiyya ke nunawa ƙasashen 'yan mamaya da kuma Turawan Yamma, yau gashi nan kuma rikici yana neman zai barke tsakanin shi da shi Isra'il. Wannan abin zai aikata shi ko kuma kurin duk nuna wa mutane al'umma zai yi kamar suna da mutunci har yanzu a idon duniya? Ya kuke gani, zai iya yakar Isra'il ko ba zai iya ba? Mu dai sai dai abin da muka gani gaskiya, amma ni dai jikina yana bani wannan kamar irin doshi show yake yi haka don ya nuna wa duniya cewa har yanzu fa Turkey fa tana nan da ƙarfin ta ba. Kada kuma ta fa Turkey fa ta ita ce babbar daular musulunci ba, wanda bacin faduwar Ottoman Empire ta ai kusan Palestine a ƙarƙashin ta lokacin Ottoman Empire, amma faduwar ta sai kasance ma yanzu wasu awan da za ku ga ana yi a Turkey ma ya sha bamban da addinin musulunci. Amma in dai har za a yi yaƙin nan, to gaskiya an gama raina Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Gabas ta Tsakiya ta zama nan gaba. Yanzu kun ga Turkey da wannan Saudi Arabia da Yemen suna fafatawa, Iran da Israel da Amurka suna fafatawa. Kai, yanzu Iran ma kowa ma ya kasa take. Yanzu ka gaya mun, a faɗin Gabas ta Tsakiya babu inda ba a kai wa hari, babu inda ba a yaƙa ba. Ƙasashe wanda da ake ganin sun fi zaman lafiya, al'umma za su iya zuwa su je su nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali, akwai hannun jari sosai. Yau gashi al'umma da ƙasashen duniya suna ficewa. Yanzu Dubai yadda aka yadda ita ake relying, ake zuwa ana investing kuɗaɗe, yanzu mutane duk sun fice. Hannun jari da ake ɗan sawa yanzu da an jajja baya da shi, wanda wannan kai kana ganin kai ka san wani cizguri ne tintin aka shirya shi. Na gaya muku shekara 100 ba ana shirya wannan ɗan wanda zai kifar da duk wani ƙarfi da ake ganin ƙasashen musulmai suna tasowa, kuma su ma da laifinsu kasance sun zaɓi su zama karnukan Yahudawa, a ce sun yi koyi irin ta Iran. Iran ce kaɗai har yanzu ta kasa ladabci, ta kasa nuna ladabci wa ƙasashen 'yan mamaya da Turawan Yamma tun bacin rabuwarsu da suka yi baram-baram shekara kusan 60 ko 50 baya da ya wuce, tun da suka kifa, tun da aka kifar da wannan gwamnatin Shah ɗin na kai wannan sarautar Shah ɗin nan. Tun daga lokacin Iran suke samun matsaloli da su da ƙasar 'yan mamaya da gwamnatin Amurka. Kuma Iran a yadda take tafiya yanzu, ya kasance a ce an samu sulhu tsakaninsu da Amurka abu ne mai muguwar wahala. A ce diplomasiya ta dawo kamar yadda da take, ba za ta taɓa dawowa ba. Amma yanzu babu yaƙin da yake ɗaukar hankalin mutane da ke shirin barkewa sai tsakanin ƙasar 'yan mamaya da shugaba Erdogan. To muna nan dai muna saurara. In ya rama, mutuncinsa zai babbaku. In bai rama ba, to ya nuna mana kuma ya ƙara tabbatar da cewa tabbas shi karen Yahudawa ne.
Ƙasan Turkey ta ce ƙasan Isra'ila ne ta fara faɗa da ita. Wato ina ganin ƙasar Isra'ila ne za ta sa a fara yaƙi duniya na uku. Ƙasan Turkey ta yi warning ɗin ƙasan Isra'ila cewa ta ce under international law tana da daman ta mai da martani akan harin da ta kai a military asset nata da ke Syria. Ƙasan Turkey ta gargaɗi ƙasan Isra'ila. Ta ce duk kuskuren da ƙasar Isra'ila ta yi ta kai mata hari a military facility nata, kayayyakin yakinta, equipment, kayayyakin fada, ko kuma ta kai hari a sojanta da ke ƙasan Syria, da ke kudancin ƙasar Syria, wanda ke border Aleppo, can kusa da Turkey. Ta ce wannan ba za su bari ba, za ta ɗauke shi kamar matsayin tsokanan faɗa ne, tana so ta yi faɗa da ita. Don haka tana da dama under international law da ya ba ta daman cewa idan ƙasa ta kai mata hari ko a kayayyakin faɗanta ko kuma a sojanta ko kuma a base nata, to tana da dama under international law, dokan ƙasa da ƙasa, akan ita ma ta mai da martani. Don haka tana da dama da za ta mai da martani wa ƙasar Isra'ila. Sai dai an hira da Benjamin Netanyahu a jiya, inda Benjamin Netanyahu ya ce sun yi gargaɗi wa ƙasan Turkey, sun tura saƙon gargaɗi, amma suna ganin cewa gargaɗi kaɗai ba zai biya buƙata ba. Don haka gara su nuna musu cewa su tura musu da ƙarfin soja, su tura musu gargaɗi ta kai musu hari. So har yanzu ana jiran ƙasan Turkey ta yi responding wannan abun da Isra'ila ta yi. To Isra'ila tana so ta jawo yaƙin duniya na uku. Isra'ila tana attacking ƙasar Lebanon. Isra'ila tana attacking Gaza. Isra'ila tana attacking Syria. Isra'ila tana attacking ƙasan Iran. Duk ita ɗaya saboda interest nata. Me interest ɗin ƙasar Isra'ila? Shine Isra'ila ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama na cewa sojansa yana da ƙarfin da zai iya attacking ɗinta, wato yana da ƙarfin da zai iya faɗa da ita. Kowane ƙasashe a GCC countries, Gulf Cooperation Council, tana so ya zama na cewa ƙasashen suna da rauni. Shi yasa suke tsoron ƙasan Iran. Ba komai ba ne saboda ƙasan Iran sun yi sun yi su rusa ƙasan Iran, sun gagara. Sun kai hari a inda Iran take kera makamin drones da kuma missile, amma ba su gane asalin inda ƙasan Iran take kera makamin missile ba, underground ne. Sun kai hari suna tunanin cewa sun rusa duk wani military capabilities na ƙasan Iran, sai gashi kuma Iran tana da ƙarfi, ta nuna cewa za ta iya fighting ɗinsu, ba masu ma za ta iya fighting ƙasan America. So ƙasan Isra'ila tana ganin ƙasan Turkey da ƙasan Iran a matsayin ƙasa wanda suke masa barazana, wato barazana saboda suna da ƙarfin soja. Wayannan ƙasashen guda biyu da suke nan kusa da ƙasan Isra'ila, wayannan suna ƙera makamansu, duk wani makami suna ƙerawa da kansu ba tare da taimakon wani ƙasashe ba ko kuma su siyo daga wani ƙasashe. To shi yasa ƙasan Isra'ila take kallon wayannan ƙasashen a matsayin wanda za su iya gwabza faɗa da su kuma za su iya defeating ɗinsu. Shi yasa suke kallon ƙasan Turkey as a threat. Amma na ji daɗin da suka fara kai hari a military equipment na ƙasan Turkey. So yanzu ya rage wa Turkey ko su yi responding ko su ɗau mataki. In ba haka ba, wannan ƙasan Isra'ila da ke ganin su nan suna so ya zama cewa kowane ƙasashen da suke makwabta da su a wanda suke Middle East su rusa su gaba ɗaya. Shine manufan ƙasan Isra'ila. So wannan Isra'ila da ke kaman general, lieutenant general na ƙasan Rasha ya yi warning cewa Isra'ila za ta sa yaƙin da take da ƙasan Iran ƙasashen yamma su shigo ta, NATO su shigo ta, saboda abin da take so ne tana so ta faɗaɗa wannan yaƙin ya zama da cewa yaƙin ba nata kaɗai ba ne, yaƙin na Amerika ne, yaƙin nata ne, yaƙin na NATO ne, yaƙin na ƙasashen duniya ne, ya zama da cewa yaƙin ya koma yaƙin duniya na uku. Abin da Isra'ila take so ta yi kenan. Allah samu dace.
Tun da nake content bana son in dinga kiran Donald Trump mahaukacin kare, amma yanzu na gane dalilin da ya sa masu bibiyar labarin Gabas ta Tsakiya da masu kawo rahotannin Gabas ta Tsakiya suke kiran shi mahaukacin kare. Wannan maganganun da ya faɗa da wannan wata hanya da ke ƙoƙarin zai canja, tabbas ya cika sunansa, mahaukacin mahaukacin rikitaccen kare. Wannan shine sabon sunansa. Yanzu Trump magana yake akan yana neman zai jangwalo Kim Jong Un. Kowa da ya san waye Kim Jong Un a duk kaf baki ɗaya duniyar siyasar duniya. Babu wanda kowane ƙasashen wanda suke jin tsoro su tsokano kamar Kim Jong Un. Ba mutum ne wanda za a je a tsokano shi ba. To yanzu magana yake akan cewa yana ƙoƙarin zai haɗu da Kim Jong Un, zai shata masa layi akan yawan mallakan makaman nukiliya da yake san yadda ma za su raba shi da makaman nukiliya. Abin da yake magana kenan, yake nunawa kenan, yake caccakar Kim Jong Un akan cewa kai, North Korea gabaki ɗaya ta in general bai kamata ma a ce ta mallaki makamin nukiliya ba, saboda ƙasa ce ta mahaukata, kuma shi ma mahaukaci ne, bai san me yake yi ba, irin yaro ne wanda yake da ya tsanoni, Irin na arsenal na makamai. To yanzu bai gama cikar hankali ba da ma za a bashe mallaki irin wannan. Ya ce bai kamata ma tun farko, ya ce ya ma yi blaming ɗin gwamnatin Amurka ta baya, wanda tun lokacin da North Korea ta so ta zama super power da harkar makamin nukiliya, ce ya yi blaming ɗin su ta yaya aka yi suka bar cewa North Korea ta zo muka ta mallaki makamin nukiliya, ba su takura mata ba kamar yadda suke ƙoƙarin suke takura Iran. Ya ce zai samu Kim Jong Un a wannan 'yan kwanakin masu zuwa, za su tattauna kuma ya gaya mashi shi a ganinsa. Kai, wani zubin ma kuka ji mutumin ne yana magana ba ko ka kusan cewa ba shi da hankali. Gaskiya mutanen nan kun yi gaskiya da kuka sa masa mahaukacin kare. Wallahi na yadda ya cika mahaukacin kare, saboda magana yake da izza. Kun san Iran ce fa ta saita shi fa ya daina yin wannan, ya daina masa magana da izzan nan fa. Yanzu za ku ji ba yi wa Iran irin wannan maganganun. To shi ma zai zo North Korea za ta sa shi ta canja kalamansa. Da baya irin wannan kalaman wa North Korea, yanzu kuma ya ji shi kamar wani shege, yanzu ya fara yi wa North Korea irin wannan magana. Kowa dai ya san waye Kim Jong Un, baya wasa. Dan wallahi bai ki ba yanzu ne ya tashi Amurka kaf ɗinta, ko ina lungu da saƙo, ya mata lukutar ruwan makamin nukiliya. Shi fa bai ki ba al'ummarsa duka su rasa rayukansu ba wallahi akan danye nuking ɗin ya sa Amurka nukiliya, saboda suna da gaba mai tsanani wacce Amurka ita ta yaƙe su har ta kai gama suka zo suka rabu, aka raba wannan Koriya a gida biyu, ya kasance akwai South Korea, akwai North Korea. To kada ya sake, ba muna kiransa mahaukacin kare ba. To na wannan shugaba Kim Jong Un in dai hauka ne ya fi shi hauka, ba mutum ne wanda zai je masa irin wannan wasan ba. In gaya maka, mutum ne wanda shi ba shi da addini, kuma mutuntaka in dai imani ne ma ba shi da shi. Magana ce ta gaskiya in dai Kim Jong Un ne, kun ga yadda yake wa jama'arsa. To Trump ya kiyaye wannan, ba mutum ne da zai je ƙwallo ce zai nuna masa izza ce dakatar da shi kada ya kaza ba zai kaza bai sai kaza ba. Da je din jikinsa ne zai gaya musu. Har yanzu ita Amurka ba taɓa daddara ba, saboda har yanzu duk yaƙin da take haifarwa da ta'addanci take haifarwa a duniya, ba a taɓa zuwa an hare ta a cikin gida ba. Rashin wannan harin nan da ba a kaiwa cikin gida shine ke janyowa take sa ta ji ko ina za ta iya zuwa ta shiga a faɗin duniya ta yi ɓarnar da take so ta fita lami lafiya. Shi yasa da nake cin ku Iran tana nan tana shirin da za ta canza salon yaƙi inda Amurka tana da yaƙi. Planning ɗinta, next target ɗinta New York, Washington, Chicago, California, ina ne nan ne za a kai. Ba dai a magana, bari dai mu shiru. Allah ya ba wa mahaukacin kare, Allah ya ba wa mahaukacin kare sa'a, zai ga wanda ya fi shi hauka. Kun san waye Kim Jong Un ne.
Wata gaskiya ta bayyana game da abin da ya faru tsakanin ƙasar Iran da ƙasar UAE a cikin wannan makon. Ban kawo muku rahoton ba saboda wasu dalilai, saboda ni kaina na gaza fahimtar asalin abin da yake faruwa. Amma kuma daga baya asiri ya tonu. Wato siyasar duniya akwai makirce-makirce a cikinta iri-iri, da wani lokaci sai an bi a hankali ƙulle-ƙullen suke warwaruwa. Yasa ba kasafai da na ga labari nake saurin hawa kansa ba, sai na ɗan bi shi a hankali na fahimci inda aka dosa. Wato akwai abin da ya faru tsakanin UAE da ƙasar Iran a wannan mako, wanda aka ga ƙasar UAE ta zargi ƙasar Iran da harba mata ballistic missile har guda biyu, wanda suka ce an yi detecting ɗin waɗannan ballistic missile ɗin, guda ɗaya ya faɗa a wajen ƙasar, ɗaya kuma ya kai ga cikin ƙasar UAE, wanda ƙasar Iran ta yi sauri ta ƙaryata wannan lamari, ta ce ba ta da hannu kuma ba ta da alaƙa da harba waɗannan makamai. Amma ƙasar UAE ta kafe ta ce lallai fa daga ƙasar Iran aka harbo su. Har ƙasar Iran ta zargi cewa ko ƙasar Yahudu ce ta harba waɗannan makaman a matsayin false flag, a matsayin ta jona a zargi wa ƙasar UAE cewa ai Iran ce ta harba mata wannan makaman. UAE na ɗaya daga cikin mutanen da suke da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Iran. To yanzu suna so su yi amfani da wata dama wurin haɗa rikici tsakaninsu da ƙasar Iran. Wanda Iran ta yi ƙoƙari ta wanke kanta daga wannan zargi, amma ina, ƙasar UAE suka ƙi yadda da amma UAE suka ƙi yadda da a ƙasar Iran. Kawai suka ce sun yanke dukkan wata alaƙa ta tattalin arziki tsakaninsu da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta kore wannan zargi, amma abubuwa suka ƙi daidaita, aka ƙi kasa samun fahimtar juna duk da ƙasar Iran ta yi wannan bayani. To sai abin ya bani mamaki kuma ya ba al'ummar duniya mamaki, me yasa haka ta faru? An kai muku hari, waɗanda kuke zargin sun kai muku harin nan sun fito sun ƙaryata harin nan cewa fa ba su suka kai shi ba. Suna ma zargin ko ƙasar Yahudu ce ta yi false flag, amma kuma duk da bayanan da ƙasar Iran ta yi, UAE suka ƙi amincewa, ko suka cutting ɗin relationship tsakanin su da ƙasar Iran, wai har sai zuwa wani lokaci a nan gaba. Sai daga baya sai gaskiya ta bayyana. Bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa wani rubutu, wanda a cikin rubutun nasa ya yi bayanai masu tsawo, wato ma'ana dai abin da rubutun ya kunsa shine, abin da mu muka fahimta ko kuma fassarar rubutun shine, yanzu tunda yaƙi ya gagara tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, dukkan wata gaba ta nasara ta gagara. Yanzu ƙasar Amurka ta yanke shawarar sanya takunkumin tattalin arziki mai ƙarfin ƙarfi a kan ƙasar Iran. Ma'ana yanzu dukkan wata ƙasa da ta san cewa ita allies ɗin ƙasar Amurka ce, a dole za ta yanke kowace irin alaƙa ta kasuwanci ko ta harkar kuɗi ta banki transfers ko duk wani abu da ya shafi harkar kasuwanci da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka ta yi kira ga waɗannan ƙasashe su dakatar da waɗannan harkoki da ƙasar Iran. Suna so su isolating ɗin ƙasar Iran, su sa su cikin wani yanayi da babu wani mutum a faɗin duniya da zai yi hulɗa da su, wanda barazana ce aka yi wa sauran ƙasashe: idan kuka kuskura kuka bijire mana, kuka karkata wurin Iran, ba ku yi wannan abin da muka sa ku ba, to kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda za mu taɓa tattalin arzikinku. To wannan shine abin da ya fito fili. Sai ita kuma UAE suka fake da wannan maganar missile ɗin, suka ce sun yanke alaƙa ta kasuwanci da komai da komai tsakaninsu da Iran sai nan gaba, sai abin da hali ya a nan gaba. To kun ji yadda asalin gaske take, amma aka fake da batun an harba makamai guda biyu ne zuwa UAE daga ƙasar Iran. Iran ta yi bayanin duniya, aka ƙi amincewa. Amma bayan shugaban ƙasa Amurka ya zo ya yi wannan dogon bayanin, kawai sai abubuwa suka fito fili. Kai tsaye UAE ba za su ce sun yanke alaƙa da Iran saboda dalilin maganar da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya ba, amma to bari a amfani da maganar an harbo mana makamai ne daga cikin ƙasar ku, muka yanke alaƙa da ku. To kun ji wata gaskiya kenan da ta bayyana. A nan abubuwan da suka bayyana shine, tunda ƙasar Amurka ta gagara nasara a filin daga, ta gagara nasara a yaƙi, ba za ta iya ba, kullum kunyata take yi, to bari ta ɗauki wasu hanyoyi da take ganin cewa za ta matsa ƙasar Iran, ƙasar Iran ta gurfana a gabanta. Sai dai fa dukkan waɗannan matakai da take ƙoƙarin ɗauka matakai ne na banza da wofi da ba za su yi aiki ba. Dalili ko shine ta ma yi abin da ya fi haka ba tare da ta sani ba. Misali shine naval blockade ɗin da ta yi, port port ɗin ƙasar Iran kusan guda shida zuwa bakwai duka fa a rufe suke, ba a shigar da kaya, ba a fitar da kaya. Wannan ma kaɗai wani takunkumi ne na tattalin arziki. Already dama mafi akasari ƙasashen da ƙasar Iran ta dogara da su tana kasuwanci ƙasar China ce. Ita kuma wannan barazanar, duk abin da ƙasar Amurka za ta yi ba za ta shafi alaƙar ƙasar China da ƙasar Iran ba. Haka zalika, kada ku manta ƙasar Iran tana da bodoji aƙalla kusan boda bakwai da wasu ƙasashe ta ƙasa, kuma tana nan tana ci gaba da safarar kayayyakinta da kasuwanci da wasu ƙasashe ta cikin waɗannan bodoji nata. Saboda haka duk wani isolation da ƙasar Amurka za ta yi ko wani makamanci haka ba zai taɓa yin wani tasiri ba, zai taɓa yin wani aiki ba. Haka ma mahukuntan ƙasar Amurka suka ce. Wannan bayanin da nake muku kusan daga bakinsa na hakaito shi, cewa a shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan bayanin zai ƙaƙaba ma Iran takunkumin tattalin arzikin da duniya ba ta taɓa gani ba. Sai suka saurara su ga menene takunkumin tattalin arzikin da za a saka. Kawai sai suka ce ai babu wani abu sabo wanda da babu shi akan ƙasar Iran. Shine abin da suka kasa fahimta. To me ma'anar za ka saka? To an fa saka ɗin kenan yanzu ɗan wannan abin da ya ce wai a dakatar da kasuwanci da harkar transfer ɗin kuɗi ta banki da dai duk wani abu da yake tsakanin ƙasar Iran da wasu ƙasashe da suke allies ɗin ƙasar Amurka ne. To su mahukuntan ƙasar Amurka sai suka duba suka ga babu wani abu sabo a cikin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kawo. Saboda haka wannan maganganu ne kawai na fatar baki. Kuma abin da suka bayyana shine a fa cikin duka matakan da ƙasar Amurka ta ce za ta ɗauka, babu amfani da ƙarfin soja a dai yanzu. Sun aje batun amfani da ƙarfin soja. Duk da sun aje wannan maganar, an ga ƙasar Iran ɗin tana ikirarin cewa idan yaƙi ya ƙara dawowa, to yanzu yaƙin ba zai tsaya a iyakar Gabas ta Tsakiya ba, tana da sha'awar ta faɗaɗa yaƙin har zuwa ƙasashen Turawa, inda akwai sansanin sojojin ƙasar Amurka, har da su Cyprus da dai sauran wasu ƙasashe na Turawa, wanda wannan ƙasar Iran ta yi wannan ikirari. Na san dai a daidai wannan gaɓar da ƙura ta ɗan lafa, kowa yana can yana tanaji na musamman domin shirin ko ta kwana akan abin da ka iya zuwa ya dawo. Domin na san ƙasar Iran ta san cewa Wannan ɗan ceasefire ɗin na tsagaita wuta ɗin nan, akwai abin da ƙasar Amurka take ƙullawa. Misali, nakan ce irin matakan da ƙasar Amurka take cewa tana ɗauka akan ƙasar Iran saboda ta matse ta, ta hana ta mallakar makaman nukiliya. Irin fa wannan matakin ya kamata ce ƙasashen Musulmi sun ɗauka akan ƙasar Yahudu, ko kuma ma fiye da haka, akan ci gaba da ƙuntata ma Falasɗin da suke yi da kuma mamayar ƙasashen Larabawa. Da tuntuni wannan lamari ya zo ƙarshe, amma ku duba, su ana iya amfani da su su yi haka akan wata ƙasa wacce suke da saɓani da ita, saɓanin da bai kai tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Yahudu ba. Za su amince su yi hakan, amma ba za su iya yi akan ƙasar Yahudu ba. To jama'a, wannan ita ce gaɓar da ake cin nasara akan al'ummar Musulmi kuma munafunci yake shigowa ba. Ban sani ba ko kun gane abin da nake faɗi a wannan gaɓar. Na ce misali a ce akwai saɓani mai girma tsakanin ƙasashen Larabawa da Iran. Eh, da kwai. To amma girman saɓanin ya kai saɓaninsa da ƙasar Yahudu? Bai kai ba. Abin da ƙasar Yahudu take yana baƙanta ma al'ummar duniya da musulmin duniya da kiristocin duniya rai, ya kai abin da Iran take tana ɓata masa rai? Bai kai ba. To amma ku duba, idan aka ƙirƙiro wata manufa ta rusa ƙasa ta Musulmi, to yanzu nan za ka ƙasashen Larabawa suna rawar jiki, sun ba da haɗin kai a yi hakan don a rusa wannan ƙasa, ta gurfana, ta daina abin da take in dai ba daidai ba ne. Amma idan akan ƙasar Yahudu ne, za ku ga ba sa ba da haɗin kai, ko kuma ba ma sa kira a yi mata wani abu na ƙunci da ƙuntatawa da za ta daina ƙuntata ma al'ummar su da take Gabas Tsakiya. Jama'a, wannan ita ce gaɓar da ake nasara akan al'ummar Musulmi a kulli yaumin, wanda kullum ita ce muke fito da al'umma kuma muna bayani domin a fahimci saƙon da muke isarwa. Mafi akasarin nasara idan kaga an yi ta, da ɗan cikinka ake amfani a rusa ka. Yanzu da duniyar Musulunci kanta haɗe yake, babu gaɓar da waɗancan mutanen za su iya nasara a Gabas Tsakiya. Sai kuma magana ta gaba a kan batun North Korea da South Korea da Amurka, wanda kowa ya riga ya san dai yanzu me yake faruwa bayan shugaban ƙasar Amurka ya nemi taimakon South Korea ta taimaka masa ya rusa Iran, ta bijire masa. Sai gashi ya fara abubuwa na butulci, na ƙoƙarin ƙuntata musu da ɓata musu rai, da kuma ƙoƙarin karkata gurin waɗanda su ne abokanan gabansu, su kuma number one shine North Korea, su Kim Jong Un kenan, wanda military drill da za a yi aka ga ya kasa military drill nan kashi biyu, ya ce ai bai kamata ma a kashe adadin kuɗaɗe kamar waɗannan ba, da dai sauran abubuwa makamantan haka. Kai a ƙarshe ma ya zo wani dogon bayani, ya ce ai ya yi waya da Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, a kuma sun samu fahimtar juna a cikin wannan waya. Haka zalika har sun sanya date ma na zama da za su yi da shi a cikin wannan shekara. Wannan maganar ya yi ta ne ƙara tada hankalin ƙasar South Korea, wanda har ya yi maganganu da dama, already sun fusata ƙasar North Korea, yake nuna cewa ai Kim Jong Un ma dama ba wata barazana ba ne ga ƙasar South Korea. Haka zalika wai shugaban ƙasa mara hikima ne kaɗai zai ɗauki hanyar yin faɗa da Kim Jong Un, domin mas'ala ce ta makamin nukiliya, kuma an riga an bar shi ya mallaka. Yanzu haka maganar da ake, North Korea tana da makamai masu linzami aƙalla 57 ne ko nawa, zan iya manta adadin, amma dai ya faɗi adadin abin da ƙasar North Korea ta mallaka na daga makamai, wanda ya ce to tunda ta riga ta mallaka, to babu abin da za a yi, kawai dole a tafi tare da su. Maganganu dai kun ga irin wannan wanda za su rinka fusata North South Korea, ko kuma kamar ƙoƙarin durƙusan musu da gwiwa, ko kuma karkato da su irin su ci gaba da yi ma ƙasar Amurka biyayya, ita kuma ta ci gaba da yunƙurinta na barazanar za ta lalata gabaki, za ta san hanyar za ta bi a lalata waɗannan nukiliyar, kuma a hana North Korea ci gaba da sarrafa waɗannan makamai. Ƙasar North Korea ba jahilai ba ne, suna da hankali, sun san me suke yi, sun san wannan maganar rainin hankali ce, ƙarya ce. Yana so ya yi amfani da su ne gurin matsa abokanan allies ɗin shi su masa biyayya a sakamakon bijire masa da suka yi a bukatunsa da ya zo musu da shi. Saboda haka yanzu ya fara yaban su, yana maganganu a kansu, yana nuna kamar yana so ya kusance su, yana nuna cewa kamar su barazana ne, saboda waɗancan su ji tsoro su masa biyayya. Bayan sun masa biyayya kuma sai ya dawo ya canza magana, ya ce ai ku ɗin nan barazana ce ga duniya, za mu ci gaba da yunƙuri sai mun karɓe makaman nukiliyar ku, sai mun hana ku sarrafa uranium. Sai riga sun fahimci haka. A daidai wannan gaɓar da yake ta yaɗa wannan labarai, sai gashi ƙasar North Korea ta fito ta ƙaryata duk maganganun da yi. Sun ce ƙarya ce, babu wata magana da suka yi da shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un. Babu wata magana da aka yi na cewa wai za a yi zama ma a tsakankaninsu.
Duka wannan waya da shugaban ƙasar Amurka da Donald Trump ya faɗi, ba a san ma da waye ta ba, labari ne na ƙanzon kurege. Shi dai shi ya magana kuma ya watsa ta a duniya, saboda haka su ba su san wannan maganar ba. To jama'a, wannan abin ya ƙara haska muku mafi akasari shi wannan shugaba bai ma jin kunya zubar da kima da darajar ƙasar Amurka. Kun ga dai yadda ƙasa ya zo ya magana a kanta, ƙasar nan ta ƙaryata wannan magana, ta ce ita ba ta san wannan magana ba. To haka yake ma ƙasar Iran. Ya zo ya ce sun roƙe shi a yi sulhu, ya zo ya ce saura kaɗan abu kaza ya faru, ya zo ya ce sun yi kaza kaza kaza, kuma sai a rasa da wai wannan magana. Idan ana ganin cewa a ƙasar Iran yana tattauna da wasu ta bayan fage ne, ko kuma da su ɗin yake tattauna daga baya su zo su ƙaryata, to su ma yanzu North Korea haka ne ya faru a kansu. Kun ga wannan ya fito da gaskiyar fuskar sa, dama already haka yake. Ƙasar ku guda zai iya zuwa shimfiɗa mata ƙarya domin duniya ta yarda da abubuwan da yake faɗi. Yanzu ga North Korea na ya zo ya ce an yi waya, za a zauna a cikin wannan shekarar, Kim Jong Un ya amincewa ya mutu ya tashi, su kuma sun zo sun ce wannan magana ƙarya ne. To ya kenan? To wannan kaɗan daga cikin irin strategy ɗin da suke ta amfani da shi kenan a wannan yaƙi. Suna ta buga kan mutane, yau su zo su ce kaza zai faru, gobe su zo su ce bai faru ba, gata su ce saura ƙiris kaza ya faru, an jima kuma su zo su canza. To jama'a, taƙaice wannan shine abin da yake faruwa a nan. Zan dakata, ku biyo ni a bidiyo na gaba, zan ɗora muku daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.